Today is addition of numbers. I think all of you know what we mean by addition of numbers. Haidar.
Yes, ma'am.
Suhailat, stand up. Two of you come outside. Haidar.
Yes, ma'am.
Me tsakaninka da ita?
Ma ba komai, abokiyar karatu ta ce.
Suhailat.
Yes, auntie.
Me tsakaninki da shi?
Auntie, abokin karatuna ne, kuma saurayina ne. Shi nake fatan in muka gama karatu mai aure.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun bai wanzu ba, ya katse masu rayuwa.
Assalamu alaikum, student. A yau darasinmu da za mu gabatar, za mu gabatar da darasi ne akan adabi. Ya kamata ku nutsu. Za mu gabatar da darasi ne akan adabi. Wannan darasi shine ake kira adabi. To shi adabi, kamar yadda muka sani, ma'anar adabi ita ce daga rayuwar mutum da aka haife shi yana cikin tsumma har zuwa lokacin da zai gama rayuwarsa ya koma a cikin adabi yake. Haidar.
Yes, sir.
Suhaila. Umaira. Zainab. Hankalinku baya tare da mu. Abinda muke yi ba ku san me muke ba. Yanzu da za a yi muku tambaya ba ku san abin da muka yi ba. Saboda haka ku fita daga ajin nan, ku je ofis ɗina ku jira ni. Get out! Ina magana kun tsaya kamar kwai ya fashe muku a ciki.
Yawwa ɗalibai, idan kuka gama rubutu sai ku je ofis ɗin principal, yana son ganin ku.
Yes, ma'am.
Ina fatan kowa ya ji abin da na ce.
Salamu alaikum, student. Ban ji kun ansa sosai ba. Very good. Abin da ya sa na kirawo wannan taro ko kuma wannan assembly na gaggawa, saboda waɗansu matsaloli da suke faruwa a cikin wannan makaranta, wanda wannan baya daga cikin tsarin ɗalibai, kuma yana daga cikin karya dokoki na makaranta, wanda ba za mu yarda da wannan halayen ba. Musamman yanzu idan aka dubi ku maza, ga kunan, dubi kanku kamar sheƙar ungulu, e gidan ungulu, kamar inda take yin kwai ta haifi 'ya'ya ko ta kinkishe. A ce a makaranta kamar wannan da take da koyar da tarbiyya da ilimi, ku yi mana wannan irin askin ku zo nan da shi, to ba za mu yarda da wannan ba. Makaranta ba za ta yarda da wannan ba, kuma dokan makaranta ba ta yarda da irin wannan halayen ba. Saboda haka yana da kyau yanzu da kun bar nan kowa ya je ya gyara kansa. Ba na so na ga wannan suma. Idan kuma mutum ya ƙi yadda, idan aka dawo mu za mu ɗauki mataki a kan wannan. Mu sai mu sa almakashi mu daddatse ta, ba ruwanmu, ba ta da wani amfani a gu. Ko kuma mata, wani lokaci idan muka tashi daga makaranta, ko a zuwa ko a komawa gida, in aka tashi sai ku zauna kuna ta shashanci akan hanya, ku ƙi ƙarasawa gida, ku ɗau ku ɓata wajen awa 1.5 ko awa 2 ma ba ku kai gidajen ku ba. A ina kuke tsayawa? To mun ɗauki mataki akan wannan ɗin ba, don haka ba za mu yadda da irin wannan ba. Ko ba haka ba, malamai?
Haka ne.
Saboda ana kawo mana rahotanni cewar ga irin abubuwan da kuke, ba ma jin daɗi. Tarbiya nan gurin koyon tarbiya ne da ilimi. Sannan daga yanzu ɗin nan kowa zai je ya faɗa mahaifinsa yanzu. Ba ma da baki za ku faɗa ba, za mu ba ku takardu wanda za ku kai mahaifanku, saboda muna son ganawa da ku. Kun sun kuyar da kai mana, saboda ba ku da abin da za ku faɗa, kun tsaya kuna shashanci. To ko maza ba za su tsaya suna irin wannan shirman ba. Saboda haka daga yau kuma mataki za mu ɗauka a kanku. Duk wacce aka kuma kawo mana report ɗinta daga gida cewar sai ƙarfe kaza take koma gida, ko ta baro gida za ta zo makaranta, mu ba ki zo mana nan 8 ba, ba ki zo mana nan 7:30 zuwa 8 saura ba, sai wajen 9 ko 10, sai mun ji dalili, mun ji a inda kike tsaya har kika kai wannan lokacin. So daga ƙarshe yanzu na ba da umarnin kowanne student zai je wajen vice principal ya karɓi takarda ya kai wa iyayensa, saboda muna buƙatar ganin iyayenku a wannan makaranta. Saboda haka ku hau sama ku je wajen vice ku karɓo. Duk wanda muka ga mahaifinsa bai zo ba, akwai matsala. Haidar, Suhailat, Umaira, Zainab.
Yes. Yes. Yes.
Wato Haidar, abinda kuka aikata ko kuma kuke yi mana a nan makarantar ya ishe mu. School authority ba za ta yadda da irin wannan rashin ɗa'a ba. Saboda makaranta guri ne na koya tarbiyya, ba guri ne na shashanci ba. Za a koya maka ilimi, a koya maka tarbiyya. Musamman ku mata da ake ta tutiyar cewar idan aka koya wa mace ilimi ta koya, an koya wa kamar mutum 100 ne. In kika koyi tarbiyyar ma, ai kin ga kusan mutum 100 kenan aka koya.
Domin za ki koyar da su. Idan Allah ya sa kika yi aure ko kuka yi aure, kuka samu zuri'a, to a wannan lokacin da kuka tura su makaranta, idan suka je suka dawo, za ku iya karɓar littattafansu ku duba, ku gani sun je makarantar kuma an yi aiki. Idan wani abu ne ya kakare musu, saboda kuma kuna da ilimin, sai ku tada su ku ce, a nan kaza ne, nan kaza ne. Kai kuma ko ba daɗe ko ba jima magidanci za ka zama, kuma ana so magidanci ya zama mai nutsuwa, mai hankali. Ilimin nan da za ku yi, kanku ba kukewa ba, mu kukewa ba, mu koyar da ku zani. Saboda haka wannan dai magana na kawo ta. Yanzu ku tashi ku fita ku ban guri, sai na nemi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na yi printing su.
Ok, ya yi kyau. Thank you very much.
Sir, ina da information fa game da ɗalibai nan da suka fita yanzu.
Haidar, ina so ka sani, idan na tafi, kai zan tarar, haka zalika idan na dawo, kai zan kuma tararwa. Wallahi ka zame min mabuɗin rayuwata.
Tuni lokaci ya ƙure miki, ke ce baki sani ba.
Ta ya aka yi kika san labari na?
Labarin ki da nawa suna tafiya akan hanya ɗaya.
Baki isa ki so abin da nake so ba.
Amincewar zuciyata da yardarta shine nasara ta nema a rayuwa.
Kai? Ni ga fasawa baki?
Kin isa kyawun motar raina?
Ba zan taɓa barin ki ba. Ni da ke duk rintsi muna tare.
Mafarkin so dindimi tamkar
Duk tsanani duk wuya, ka rabu da ni.
Wannan zantukan da kike faɗa min daidai yake da abin da ke cikin raina.
Idan ba za ki damu ba, ina so za mu yi magana da ke.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun bai wanzu ba ya kasai.
A yau darasinmu da za mu gabatar da darasi ne akan adabi. Haidar.
Yes, sir.
Suhailat. Hankalinku baya tare da mu.
Mafarkin so dindimi.
So our topic today is addition of numbers. I think all of you know what we mean by addition of numbers. Haidar.
Yes, ma'am.
Suhailat. Two of you come outside.
So da ya gaza furtuwa.
Haidar.
Bai kamata ya ɓoye.
Yes, ma'am.
Me tsakaninka da ita?
Ma ba komai, abokiyar karatu ta ce.
Zuciya ta ji kwarjini.
Suhailat, me tsakaninki da shi?
Anti, abokin karatuna ne. Shi nake fatan in muka gama karatu mai aure.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba. Mafarkin Ya ɓoye ba, gauraye da ruwan jini, zuciya ta ji kwarjini, wanda bai da idan gani bai kamata ya kwalla ba. Da abin bai faru ba, da 'yan uwa ba su cutu ba, ko'ina bai zaune ba, tsugunne ba ta ƙaru ba. Amfanin mai gani shi yake yin tsantsani, ai faɗa ya yi kunkuni,